Sannan sai kuma gurare da aka ambaci zakka ɗin ba tare da an haɗa ta da abin nan ba, ba tare da an haɗa ta da sallah ba, shine shi kuma an samu gurare shida. To shine zaka ga Allah ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsaye da sallah, ma'ana ku yi sallah yadda aka sa ku, kuma ku miƙa zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Wannan suratul baqara kenan, aya ta 43. To an maimaita suratul baqara aya ta 83, wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakka. Ku gaya wa mutane magana mai kyau, sannan ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Haka dai suratul baqara aya ta 110 ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, abin da kuka gabatar na alkhairi dan kanku ne, za ku same shi a wajen Allah. Allah ta'ala yana ganin me kuke aikatawa. A dai suratul baqara aya ta 177, nan ma Allah ta'ala ya maganan wato zakka, ya ce wa qamas salata wa ataz zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Nan ma an yi maganan sun tsaya, wato ya ba yayi sallah kuma ya ba da zakka. Haka na da suratul baqara aya ta 277 ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hakika waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi sallah, suka ba da zakka, to ladansu ya tabbata a gurin Allah mahaliccinsu, babu tsoro a gare su kuma ba sa bakin ciki. Suratul nisa aya ta 77, nan ma Allah ta alamta allazina qila kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakka. Shin baka yi duba zuwa ga waɗanda aka ce ku riƙe hannayenku, ku tsaye da sallah, wato ku yi sallah kuma ku ba da zakka? 77, suratul nisa. Haka na kamar mace wannan aya ta 162 da aya a cikin dai suratul nisa da Allah ta'ala ce wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim ajran azima. Allah yana yaban masu tsaye da sallah da masu miƙa zakka da waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Waɗannan Allah zai ba su ladan su mai girma. A suratul ma'ida aya ta 12 lace da in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Allah ya ce in kuka tsaye da sallah kuma kuka bayar da zakka, kuka yi imani da manzannina, kuka ƙarfafa su, kuka ba Allah rance-rance mai kyau, to zan kankare muku munanan ayyukan. Haka dai a suratul ma'ida aya ta 55 ya ce allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Waɗanda suke yin sallah kuma suke ba da zakka, alhalin kuma suna masu miƙa wuya, suna ruku. Haka a suratul tauba aya ta 5 ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Allah ya ce idan suka tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, to ku bar tafarkin su, ba ruwanku da su. Haka a suratul tauba ne aya ta 11 ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka yi tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Haka a suratul tauba aya ta 18, inna ma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata. Allah ta'ala ce kadai wanda yake raya masallatan Allah shine wanda ya imani da Allah da ranar lahira, yana yin sallah kuma yana mika zakka. Haka na aje suratul tauba aya ta 71, Allah ya ce wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Suna yin sallah, suna ba da zakka, suna yin da'a ga Allah da manzansa, waɗannan su Allah zai ji kansu. 71 suratul tauba. Suratul maryam aya 31 ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Wato ashe zakka bata fara a zamanin nan ba. Can ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya mun wasiya na yi sallah kuma da ba da zakka mutuka ina da rai. Haka nan Allah ya ba Annabi Isma'il shi ma cewa yana fitar da zakka.
Yace wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih maradiya, cikin suratul Maryam aya ta 55. Haka na suratul Anbiya Allah ya yabi annabawa, yace wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'iz zaka wa kanu lana abidina. Allah ta'ala yace muka yi musu wahayi zuwa ga annabawa cewa ku aikata duk abin kirki, kuma ku yi sallah, ku ba da zakka. Suratul Anbiya aya ta 73. Haka na suratul Hajj aya ta 41 yace allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Waɗanda in mun ba su mulki a ban ƙasa suka zama shugabanni, to abinda suke fara yi shine a yi sallah, su tabbata ana sallah, kuma su miƙa zakka, kuma su umarni da kyakkyawa, su hani da mummuna. To al'amari ne yana hannun Allah gaba. To haka nan a cikin suratul Hajj din ne aya ta 78 Allah ya ce fa aqimus salata wa atasimu billah huwa maulakum. Fa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Sai da sallah, ku ba da zakka, kuma ku yi riko da Allah. Duk abin da yace ku yi, ku riƙe kankan, domin Allah shine masoyinku, shine majibincinku. Madalla da Allah ya zama majibincin ka, ko madalla da Allah ya taimake ka. Sannan Allah ta'ala cikin suratul Hajj dai yace rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa ita'iz zakka, an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakka, yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Allah ya wasu mazaje yace kasuwanci baya ɗauke musu hankali ko siye da siyawa ga barin ambaton Allah da tsaye da sallah da bada zakka, kuma suna tsoron wata rana da zuciya take jujjuyawa da idanuwa a cikin ido zai zage, zuciya za ta tsorata a cikin suratul Nur. A cikin suratul Nur kuma, wannan suratul Nur kenan aya ta 37. A suratul Nur kuma aya ta 56, nan ma Allah ta'ala yake cewa wa aqimus salata wa atuz zakata wa atuz zakata wa atiqur rasula la'allakum turhamun. Ku yi sallah, ku yi zakka, ku bi manzon Allah domin ku samu rabo. Allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allah ya ce waɗanda suke sallah, suke zakka, kuma sun yi imani da ranar lahira. Suratul Naml aya ta 3. Haka nan a cikin wato a suratul Luqman yace allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Waɗanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, kuma sun sakankance akwai lahira. Shi kansu sakankance akwai lahira shi ke sa kai abin da ya kamata. Wa aqimuna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Allah ya ce wa matan Annabi alaihi salatu wassalam a suratul Ahzab da duk ragowar matan duniya aya ta 33, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka ya ku mata, kuma ku ba Allah da manzansa. Haka a cikin suratul Mujadala aya ta 13 yace fa iz lam tafa'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimus salata wa atuz zakka. Idan muku aikata bayan da wannan wato gabaci na abin da kuke bawa kafin ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, an yafe muku kuma kuka tuba, to Allah ya tuba zuwa gare ku, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana. Suratul Muzammil, nan ma Allah ta'ala ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kuma ku ranta wa Allah rance mai kyau, ma'ana ku ƙara ba da kuɗin ku don taimakon addinin Allah, ba za ku yi asara haka ba. To kaga waɗannan ayoyi, ta ƙarshe ta ce suratul Bayyina aya ta 5, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul Qayyim. To ko iya nan aka tsaya ne a ce Allah ya faɗa abu sau 27 yana ai sallah, ai zakka, ai sallah, ai zakka, ai sallah, ai zakka, ai sallah, aka taimaka maka su 27, ai dole ka san cewa lalle zakka ba a yi ta ba akwai matsala. Kuma yanzu ai ana sallar, zakkar ce har yanzu an rasa gane kanta. Sabba wasu suna yi, amma da ana yin zakka malam, ana fitar da haƙƙin Allah yadda aka ce, wallahi za a samu sauƙi daga talauci. Domin Allah duk irin kukan da ake yi fa har yanzu ba a daina cinye nama a tukuba ba. Duk kukan nan da ake ba inda aka kasa kaza ta kwana. Duk kukan nan da ake babu inda aka kasa motoci ba a sai da su ba. Duk kukan nan da ake yi babu inda gini ya tsaya. Ba inda tafiye-tafiye zuwa umara, zuwa ƙasashe ya tsaya. Babu wata riga da ba ɗinkawa, babu wata mota da ba saya, ba wani gini da ba a yi. Duk tuku ba tsire ya ƙare, kullum aka yanka shanu sai an cinye su.
Kaga talauci wasu yake shafa. To sai Allah ya ce waɗanda su ba sa ciki su taimaka wa waɗanda suke ciki. Ko? Da ana ta kukan da na je na ga mutane a layin tsire. Wani yana cewa kai ban sa na ce kaga layin tsire. Wani kuma yanzu shi masarar da zai ce ba shi da ita, amma wani kaga har ma ya koshi yana bin layin tsire. Tsire ana bin layi. Kafin a zo kansa yana ta haɗiyar miyau. Kaga shanun da ake yanka a batu an dakatar da su ba sa karewa. Duk inda ake bulo ka je ka tarar, duk inda ake gasa kaji ka je ka tarar. Kullum sai an siyar. Ashe kaga ba kowa ne Allah ya jarabci wasu da samu, ya jarabci wasu da rashi. To sai yake son waɗanda Allah ya ba wannan su taimaka wa waɗanda ba su da shi, sai a zauna lafiya. Amma ba a yi haka ba, kawai kai kace tun da ni na samu na tsira ni da iyalaina da dangina kaɗai, to akwai problem. Shi yasa kun ga ashe zakka za mu bi ta a hankali, domin kuwa bayanan da suke cikinta suna da muhimmanci ko musamman a wannan zamani. To za mu tsaya nan insha Allah. Ba mu kawo hadisai ba, muka zo kuma za mu yi shimfiɗa da hadisai da malam ya kawo a nan. Wannan littafi sunansa Az-Zakatu fil Islam fi Dawil Kitab was Sunna, wanda ya rubuta littafin Hisnul Muslim. Shi wannan littafin duka wannan girman sa akan zakka ne kadai. Wannan littafin gaba ɗaya bayanin zakka yake, shafi kusan sama da 500. Shafi 100 kusan bakwai ne akan zakka kawai yake magana. Kaga ya faɗaɗa kenan. Muku wannan kaga ya shafuka ne a cikin littafin za a maganar zakka. To shi yasa akwai bayanin da malamai suke sai su maka ta'arifin zakka lugatan, su maka ta'arifin zakka istilahan, su maka ta'arifin zakka min alkitabu was sunna wal ijma. Sannan hikimomin bayar da zakka ya kawo guda 43. Insha Allah, Allah ya kai mako mai zuwa za mu kawo fa'idodin da ake samu a cikin al'umma guda 43 idan an fitar da zakka. Kuma masu fitarwa su ƙara jin daɗi a ransu cewa alhamdulillah, wanda ba sa fitarwa kuma su gane amfaninta a kansu su da za su fitar, da amfaninta ga waɗanda za a bawa, da amfaninta ga addini, da kuma amfaninta ga ƙasa, gyaran tattalin arzikin ƙasa da ƙara tsaro da ƙara zaman lafiya. Mutum yana jin haushinka, ka gani, sai ka ce masa uba 50, ba rage ba, ka gani, da ya ji ana ihu a gidanka shi zai fara ɗauko gora. Amma ji shiru ka ci abin da kai kaɗai, ya ji ana ihu sai ce ai Allah ya ƙara. Kaga ashe musulunci yana son da mai shi da mara shi su zama ɗaya. To kuma za a iya taɓa zama ɗaya ba. Sai ce to in ka samu taimaka wanda ba shi da shi, sai ka ga shi ma ya ji daɗin ka ba shi. Kuma hassadan nan da ya keta da ɗan muguntan nan da ɗan sharrin nan duk za a ɗan rage shi. Mutum ya ganka ba zai ji haushi ba saboda ya san kai ma in ka samu kana yan masa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mu muwafaka, Allah ya ba mu dacewa.